Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a ta cikin shirin Muleka Kasuwanni. Shirin Muleka Kasuwanni shiri ne da yake zagayawa kasuwanni don jiyo muku yaya ake gudanar da harkar kasuwa. A yau shirin Muleka Kasuwanni ya samu nasarar kawo ziyara Tudun Hatsi da ke nan jihar Gombe. A idan kuka biyo mu ta cikin shirin, da yardar Allah za ku ji tattaunawar da za mu yi da mataimakin shugaba na wannan Tudun Hatsi. Haka zalika za ku ji tattaunawa da za mu yi da wasu matasa daga ciki waɗanda suka amfana da zamansu a cikin waɗannan tudu. A wa Tudun Hatsi na Gombe tudun hatsi ne wadda Allah ya azurta ta da matasa wadda suke sana'o daban-daban. In kun biyo mu ta cikin shirin za ku ji.
Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
Mu so ka gabatar mana da kanka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Baba Hudu, Deputy Chairman Tudun Hatsi.
A mazauninka na mataimakin shugaba na wannan Tudun Hatsi na jihar Gombe, a za mu so kaɗan ba mu takaitaccen tarihin wannan tudu na hatsi da kuke gabatar da harkokin kasuwancin ku a wannan guri.
Haka. To, bismillahir rahmanir rahim. Tarihi da ta gaishe ni a wannan wuri, a wani matsayin na kai shekara kusan 40 a wannan gurin ina wannan kasuwanci a wannan Tudun Hatsi, ni kenan personally, da kuma sauran wanda suke sa mai duka suna na wannan guri. Wannan shine abin da san tarihi na wannan guri wadda mu muke neman abinci a cikinsa. Muna godiya ga Allah da ya bamu wannan guri na wannan mai albarka.
Da yake ka ce wannan guri ya kai kusan shekara 40, kai ma a yadda ka zo ka same shi, ko za ka iya gaya mana a halin da ake ciki a yanzu kimanin adadin matasa ko kuma in ce mutane nawa suke karuwa ko kuma suke amfana da wannan harkar kasuwanci da ake a wannan Tudun Hatsi na jihar Gombe?
To, wannan wuri wanda suke amfana da shi yanzu a cikin local government 11 nan, bayan wasu jihohi da muke da su, akalla za a samu mutum sama da 3,000 waɗanda suke amfana da wannan guri, suke hada-hada a cikinsa, a taƙaice kenan.
Wannan Tudun Hatsi, shigowar mu mun ga guri ne wanda Allah ya albarkace ta da matasa. Duk inda ka leƙa za ka hangi matasa ne suke ayyuka, suke hada-hada. A mazauninka na mataimakin shugaba, ko za ka iya bayyana mana ya kuke karewa da matasa? Saboda ka san duk da aka ce fa an tara matasa akwai ƙalubale babba da ake fuskanta. To, wane irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan guri?
To, akwai ƙalubale manya manya da yawa, amma da yake akwai discipline a gurin, kowane section muna da ƙungiyoyi a cikinsa. Leburorin da masu aiki da mu 'yan kasuwa, kowane side muna da ƙungiyoyi a cikin wanda mu muka san kanmu, wanda in abu ya faru to akan ɗauka akai shugabannin gurin sai a yi discipline ɗin wannan wurin. Don haka muke samun justice mai kyau a wannan wurin.
Ko za ka iya bayyana mana bayan wake, kamar da shigowar mu na ga wake ne ake ta yi, shin bayan wake akwai wani harkoki da ake yi ne a wannan Tudun Hatsin?
Wai akwai wake, akwai shinkafa, akwai gyaɗa, akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai gujiya. Wannan duka muna safara su daga ƙauyuka zuwa cikin wannan gari, muna kawowa, muna kuma sayarwa cikin ikon Allah.
Ya kuke gudanar da harkar kasuwancin ku? Kuna gudanar da shi ne a iya nan jihar Gombe ko kuma akan iya fitar da kayayyakin a sauran jihohi a wannan ƙasa?
To, insha Allah muna fidda shi a jihohi. Wannan kaya muna fidda shi har ƙasan waje, domin ana zuwa mutanen Ghana, Togo suka zo su siya. Suna fidda shi ta Lagos. Wannan tabbatacce muna yin wannan.
So baya ga wasu jihohi da ma ƙasashe da kai magana sukan iya zuwa zo su sayi wannan kayayyaki. A akasari dai mun sani waɗannan abun da ake kuke sayarwa manoma ne suke nema shi. To, shin ta yaya kuke bi ku samo irin waɗannan kayayyaki ku saya kuma har ku zo ku sayarwa har a fitar da shi wasu ƙasashe?
To, ai farkon abun mu din manoma ne, daga noma ne muka zama 'yan kasuwan. Muna noma, muna kawo mu sayar, har muka ga ya kamata mu ci gaba sai da shi. Har Allah ya ajiye mu a gurin muke sayarwa, amma farkon abin da ya kawo mu noman ne. Sa'annan mafi yawan masana gurin manoma ne. Sannan kuma ƙauyukanmu na jihar Gombe nan kaf 80% duk manoma ne. Kaga dole a shiga a dinga so ana sayarwa.
Kamar yanzu ni manomi ne, na noma wake kamar misali buhu 100. Shin ta wane hanyoyi zan bi in zo wannan tudu domin ganin cewa na zo na ƙulla alaƙar kasuwanci tare da ku?
To, idan kana buƙatar sayarwa kusa da kai, kowane ƙauye akwai kasuwanni da muke da su. Kowane ƙaramar hukuma tana da kasuwanni da suke ci. In ka ga dama ka kai wannan kasuwa, in ka ga dama ka zo nan kan tudu ka kawo, ka zo rumfar da kake buƙata, kowace mai rumfa, kowane rumfa akwai mai ita. Mai yiwuwa ka san wani, sai ka zo rumfarsa ka ajiye, ba mai ce maka, ba mai tsangwaman ka, za ka sai da kayanka yadda kasuwa ta yi duka.
A baya ga wannan bayani da kai, misali ni ina wata jiha.
Ko ina wata ƙasa kuma na ga waken ku ya min, ina so in ƙulla alaƙar kasuwanci da ku na wannan tudu na da ke jihar Gombe. Shin ta wani hanyoyi zan bi domin ƙulla alaƙar harkar kasuwanci da ku a nan tudu da jihar Gombe?
To, wannan harka ai mai sauƙi ne, saboda kasuwa ne. Dama wata kasuwa sai da kuɗi. Inda da kuɗi aljihunka, mai yiwuwa ko wanda ka sani ko daga garinku ko daga jihar ku ko daga ƙauyen ku, in iya wannan wuri, to za ka iya tambaya sai abun yake. Idan ya zo shi kuma iya da aminantansa a nan, in ka bi wannan suru wannan layin, sai ka samu yadda abun successfully, ba wani damuwa. Haka abun yake. Kuma in baka san kowa ma, za ka zo ganin abun a kashe, ka gani ka siya iya abun da kake buƙata. Shago shago shine amfanin store da muke so a cikin kasuwar damu.
Da yake ka ce kuna harkar wato gyaɗa da su wannan gujiya da sauransu, amma akasari na ga kuna fitar da wake kamar ana giredinsa, ana gyara shi, ana ƙara canja masa buhu. Shin menene alfanun wannan abu da kuke?
Wato shi wake yana da wani abu guda ne. Idan damuna ta yi, duk lokacin da aka ajiye shi, to ba a samun sa daidai. Dole sai an cire shi, a kunce shi, a sake masa buhu, domin sanyi kan kumbura buhun. Wasu buhunan sukan fashe, wasu kuma ƙwari sukan taɓa shi. To sai a canja su, a cire mai ƙwari, a bar wanda ba ƙwari, sai a samu sabbin buhu, sai a je da su inda za a sayar a sayar.
Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
Sunana Baban Jos, Youth Leader na Tudun Hatsi, Gombe.
Ko za ka iya bayyana mana wani irin riba ka ci a wannan harka da kake yi na Tudun Hatsi?
A gaskiya mun ci riba sosai wallahi, kuma da kanne suna na tudu. Mu ba abin da zamu iya cewa tudu sai dai alhamdulillah.
Tashi su kalli yadda ka dawo da kuma sauran matasa da nake gani a tudun nan suke yin sana'a, wani kira za ka yi ga su?
Gaskiya na kira da yan uwana matasa da suke zaune a gida, suke zaune sun kashe zuciyansu. Gaskiya na kira da su akan su zo su nemi sana'a, su tashi. Tun kana yaro ka samu ka ginu, shine idan ka girma ba za ka sa rai akan abun gwamnati ba.
Eh, da farko dai sunana Abubakar Umar, na kafi sani na da Baban Gida Lezi a cikin wannan kasuwan.
Wani irin ayyuka kuke yi a wannan kasuwa ta tudu?
Gaskiya ayyuka da yawa Allah ake a cikin kasuwa nan, ba abun da babu. Irin giredin buhuna, leburanci haka, wani dai kawai dai ayyuka da haka, ba wanda baya ciki.
A mazauninka na matashi, na hangi matasa ne da dama kuke irin waɗannan ayyuka. Wane kira za ka yi ga matasa wadda suka kashe zuciyarsu suna zaune a gida, su tashi su nemi na kansu?
A gaskiya abun da zan ga matasa yan uwan mu, abokan mu da kuma yawanci abokan arziki haka, gaskiya ya kamata wanda bai da aikin yi zai iya zuwa nan gurin ma mu iya bashi aikin yi, ba wani abu ba ne, tun da dama wani ma daga bare ma na zuwa sama, balantana namu na cikin gari.
Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
Haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Kamar yadda kuke gani, tun farkon tattaunawa da muka da ku ta cikin shirin, mun gaya muku cewa yau muna Tudun Hatsi ne na jihar Gombe. Idan kuka ci gaba da bibiyar mu a gidan wannan talabijin na Arewa a Yau TV, shirin ba zai gajiya ba, zai ci gaba da zagayawa kasuwanni domin ya kawo muku irin harkokin kasuwanci da ake yi a wannan ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku a daidai wannan lokaci, musamman ma Abdulhamid Muhammad Adam, sai shi madugun shirin da kuma sahalewarsa shirin ya zo muku, Husaini Sani Babangida. Abdullahi Salisu Umar sunana ke cewa ku biyo mu wani mako.
Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.